Abu ne ke bani haushi ko in ce yake mun ciwo a cikin zuciyata. Sai ka ga yarinya ƙarama ta zuba soyayya kamar ba za a rabu ba. Amma da zarar an yi aure, in sun yi nisa za ka ga wata ɗaya ne, ba sa wuce wata 3. In ka bi sai ka bincika, duk laifin ba na kowa ba ne, laifinmu ne mu mata. Sabida me? Wai ina son ka ko ina son ki ba shine soyayya ba. Ki san yanda za a yi ki gyara mu'amalarki da maigidanki ma wani abu ne a rayuwa. Misali yanzu, ya fita ya dawo, ya gan ki da atamfa, ta ya zai kusance ki? Ko ya gan ki da dogon wando, ta ya zai kusance ki? Ba shi ba ne. Ki san yanda za a yi, akwai kaya da za ki saka a jikinki, ke ma kanki da kin san in ya kalla ya san kin yi mana. Ai ba sai an ce kin yi ba, ke kanki za ki san kin yi a jikinki. Kuma bayan wannan ma, a zo maganar kwanciya. Wata kawai sai dai kawai in an gama rufe mun ko kuma in ka gama menene, ba shi ba ne. Soyayya ma ki lalubo shi ta nan ki shafo shi, ku ji shauƙi a rayuwa. Yauwa shine, ba wai kawai in ya zo ya saka ya tashi ba ne shine, a'a. Akwai wani salo na soyayya da za ki dinga fitowa da mijinki. Kin ji in har za ki riƙe soyayya tsakaninki da mijinki, to ba za ku taɓa samun matsala ba. Ga wani babban tashin hankali da yake ɓullowa game da mata 'yan uwana. Don Allah ina kawo shawara, yawan bincike akan miji ba shi ba ne, shi kansa yana kawo matsaloli sosai. Kawai abin da ake buƙata ke ki san cewar zaman ibada shi ya kawo ki, ba wai zaman kishi ko kuma zaman wani wannan a kan shi ba. In har za ki zama don Allah kuma ki ba shi kulawa da akan abin da yake buƙata, ki tsaftace kanki, ki gyara gidanki, ki gyara jikinki. Akwai maganinnika wanda ke kanki in kina kulawa da kanki kina sha, da kanki za ki san cewar eh kin yi, ba ma sai wani ya zo ya gaya miki ba. Amma ba kya gyaran jikinki. Yau ina da in ya fita ba dole ya gano wata ya ce yana so ba. To ke ki gode wa Allah in ya zo ya ce miki ma zai ƙara aure. Wata sai dai ta gani ya yi. Sabida gaba ɗaya babu gyara, babu wannan. Kin biye waccan, kin san ya take zama da mijinta ne? Kin zo kin ce ke sai kin yi ado irin nata ko sai mijinki ya so ki kamar ita. Ba haka ba ne. Wata za ki ga wanka ma tare za su yi. Amma ke kin kai ruwan wanka kin fito kin bar shi. Ta yaya za ku samu daidaituwa a tsakaninku? To al'umma, don Allah don Annabi, ni dai shawara ta a nan shine, duk wata mata da take ganin ma me zan ce ne, ba ta ganin daidaituwa tsakaninta da maigidanta ko wani abu, to ta zo ga shawara. Na farko sai kin tsaftace kanki, saboda tsafta ita kanta tana janyo mutum ya kusance ki a kusa da ke. Na biyu kuma za ki gyara tarbiyyanki. Wani faɗa gaban yara, wani fushi, ƙawarki ma ba komai ya kamata ki dinga gayawa ba. Ka san irin abin da za ka fitar shine